An samu ɓullar 'yan gudun hijira daga Katsina da kuma Maiduguri, wato Borno kenan, inda ake tashin hankula, wa'inda wa'innan mutanen 'yan Najeriya ne suka ga ba yadda za su yi sai dai su tsallaka Nijar ɗin domin su samu mafaka, inda suka riski tsangwama da sauran abubuwa dai a Nijar ɗin. Kafin mu kawo muku, za mu so ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ya je duk inda ba ma zata. Yanzu yanzun nan ne muka samu labarin ɓullar 'yan gudun hijira waɗanda suka shiga wato Nijar ɗin domin su tsirata da lafiyarsu da sauran abubuwa. Tabbas waɗannan 'yan gudun hijira suna fuskantar tsangwama daga mazauna Nijar ɗin da kewaye. Amma hukumomin Nijar sun yi ƙoƙari sun hana yaɗuwar abun saboda dai a zauna lafiya. Amma dai a yanzu sun samu wata makafa inda suka fake a kusa da wata maƙabarta, inda suke ganin a nan ne za a bar su su zauna. Sun je nan sun zauna, sun yi sansani a wajen su da 'ya'yansu da kuma jikokinsu dai maza da mata kuma yara har ma da samari a wannan wajen. Sun yi bayani akan cewa 'yan Nijar ɗin suna tsangwamarsu idan sun shiga cikin gari ko kuma wani waje haka. Amma yanzu gwamnatin Najeriya ta shiga abin, ta samar musu wani kango ya zama matsuguni kafin dai a samu a kwashe su a dawo da su ƙasa Najeriya. Hukumomin Nijar ɗin su ma sun yi ƙoƙari domin su ga komai dai ya daidaita, duk da dai yanzu akwai ɗan takun saƙa tsakanin Najeriya da kuma Nijar ɗin a wannan lokaci. Shi sa muke gaya muku a koda yaushe Najeriya da Nijar uwa ɗaya ce uba ɗaya, amma an zo an farraƙa jama'a, an farraƙa mu saboda dai so ake yi dai a ci galaban mu, kuma a hankali gashi nan ana cin galaban mu. Sai ku ga 'yan Nijar suna tsangwamar 'yan Najeriya, wanda bai kamata ba, kuma bai kamata ana yin irin wannan ba. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan taƙaddama da yake faruwa 'yan gudun hijira a Nijar ɗin? Faɗa mana a comment section. Comment ɗinka zai yi amfani a kan wannan rahoto, kai ma ka ba da naka gudunmuwa. Shin ya kake ganin 'yan gudun hijiran nan, kuma me kake ganin ya kamata a yi musu? Ba da shawara, ba wa gwamnatin shawara ta yadda za ta yi amfani da shi. Jakadiyar Arewa.